Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake saduwa cikin wannan shiri wanda muka ambata cewa za mu dinga tattaunawa da tsoffin 'yan jarida, ko da yake ba a tsufa a jarida, sai dai in ce shahararrun 'yan jarida. A wannan karan Allah ba mu ikon saduwa da wanda sunansa ya buwaya a duniyar jarida shekaru masu yawa, Alhaji Ahmad Aminu, wanda aiki a kafofin yaɗa labarai daban-daban, rediyo, talabijin da ainihin jarida. Alhaji, barka da zuwa nan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, tunda mun zo, bari mu yi abin da ake ce daga bakin mai ita.
Na'am.
Cikin ɗan lokaci ƙanƙani, ko za ka gaya mana shin menene aikin jarida?
To, aikin jarida, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabil karim. Aikin jarida wani abu ne wanda ya shafi, kamar yadda aƙidar jaridar, aikin jarida yake, shine faɗakarwa, ilmantarwa da nishaɗantarwa. To, aikin jarida ya kasu kashi-kashi daban-daban. Akwai wanda yake ake bugawa, wato ainihin a takarda, wanda yake kaman ita jaridar kanta kenan. Shi yasa ake cewa ɗan jarida. To, ita jarida ita ce wadda ake ɗab'i a buga ta ko da ajami. Tun wancan karo watakila a nan Kano an yi jaridu daban-daban. Alal misali, akwai wata akwai Sodangi, akwai Comet da sauransu, wanda aka yi tun lokacin siyasa tana sabuwa-sabuwa.
A Najeriya?
A Najeriya.
Ko a arewacin
A arewacin Najeriya. Saboda mu tsaya arewacin Najeriya kawai. Tunda sannan akwai kuma wanda yake aikin da ya shafi ainihin ita rediyo. Ita rediyo ita kuma ana batun yadda ake jawo hankalin mutane a faɗakar da su ta abu wanda yake da aman sauti.
To, na'am.
Tun lokacin muna yara mu mun san wata kafa ta rediyo ta NBC, wadda wani ɗan akwati ne ake sa a gidajen mutane da irin waya wadda ake ja kamar wayar lantarki, a jawo ta daga pole, a jawo a kawo gidanka, ka makala. Ɗan akwati ne kawai wanda kunnawa kawai ake yi, a murɗa a batta kawai, za ta kama 5:30 na safe, 11n dare in an soma karatun Alkur'ani za ta kashe kanta, shikenan shiru. Ba lallai sai ka murɗa ka kashe. To, amma a wannan lokaci masu hali suna da wata irin rediyo wadda ake kira ita transistor rediyo, wata kamar akwati akwati haka, wanda yake shi kuma akwai mai katon batir haka a jiki lokacin da ake da garmaho irin wanda ake wana ɗin. To, sannan daga baya aka zo rediyon dai ta bunƙasa, abubuwa suka zo yadda suke yanzu, har ake samunta hatta a wayar hannu ma yanzu zaka iya kama ita rediyo.
Ta rediyo, haka ne.
To, sannan akwai kuma harkar talabijin. Ita kuma talabijin sai daga baya, daga bisani ta zo cikin wani lokaci yadda za a ga ga hoto kuma ga sauti ana kallo. To, duka dai don a faɗakar da mutane. Daga baya kuma yanzu abu ya zo ga waya, ya zo ga wayar iska, alal misali kafofin sadarwar nan, intanet da sauransu. Ana yin abubuwa iri daban-daban. To, ni a wajena nakan ce in an ce menene aikin jarida, to sai nake ganin kaman ni a wurina a matsayina na musulmi, aikin jarida shine amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar. A faɗakar da mutane menene daidai, menene ba daidai ba. Ni a wurina a taƙaice aikin jarida Ni haka nake gani.
Shi za a kira jarida. To, a wannan gaba, me ya ja hankalinka ka shiga sana'ar aikin jarida, ko mutum yaushe?
To, Da na gama karatuna na sakandare a Birnin Kudu 1966, na je tun a lokacin wajen 1964 ina zuwa gidan rediyo na NBC a Kaduna, saboda yayana yana aiki a can a wani kamfanin sai da motoci da manya-manyan motoci da ƙanana da ake kira BWAC, British Engineering West Africa Company. To sai zamana alaƙa ce ta haɗa ni ko a sha'awa ce, sai nake sauraron Faɗi Sanka. Irin filin Faɗi Sanka da ake sa fayafaye a faɗi sunayen mutane. Zaɓi Sanka, Zaɓi Sanka, Zaɓi Sanka, ba Faɗi Sanka. To shikenan, haka har dai abu ya kai ni ga watakila aka ma nuna cewar watakila zan iya ainihin aikin Zaɓi Sankan nan. To amma abin da ya daɗa kambama min sha'awar aikin rediyo shine, alal misali, da na je wato ainihin bayan na gama sakandare 1966, to kuma na je Sokoto. Na je karatun Higher School Certificate, HSC, a Nagarta College.
Haka ne.
Wadda ake kira Government Secondary School Sokoto kenan a lokacin.
Naji.
Yanzu take Nagarta College. To da na je sai zamana akwai gidan rediyo wanda yake shi ma irin wannan na NBC din, amma an samu ci gaba a lokacin yadda gidan rediyon mutane suna da irin ɗan transistor ana da abin nan. To akwai wani, kaman zan ce ya girme ne watakila aikin rediyo lalle lalle, Alhaji Bello Mahmud.
To, Alhaji Bello Mahmud.
Alhaji Bello.
Wanda ya riƙe Rediyo Kano nan.
Wanda ya riƙe Rediyo Kano na.
Haka.
To a lokacin yana station officer na NBC wato ainihin a Sokoto, saboda a lokacin ita NBC duk inda wato babban birnin lardi yake, province, akwai gidan rediyon NBC a wurin. Sokoto, Yola alal misali, Maiduguri, nan Kano da sauran wurare dai haka, su Ilori da sauransu.
Lardi lokacin.
Lardi. Lardi.
Ba jiha.
Ba jiha.
Haka.
Ana lardi lardi tun da a lokacin muna arewa. To har aka yi jiha jiha 1967 ɗin kenan ko?
Lokacin Janar.
To a lokacin shi Bello Mahmudu ya yi, bayan mun gaisa, ya nuna min cewa ya san ina da sha'awar aikin rediyo, ko zan zo in dinga tallafa musu, in yi musu shirye-shirye ran Asabar da daddare, saboda daga gidan rediyon zuwa ainihin daga makarantar mu zuwa gidan rediyon, wato tsallakawa kawai za ka yi, titi ne kawai ya raba.
To, taku kaɗan ne.
Taku kaɗan ne. To kuma da yake mu manyan 'yan makaranta ne, 'yan HSC, babu wani wato ainihin hani ko kuwa babu talala mai yawa ga manyan-manyan 'yan makaranta. Saboda haka sai nake zuwa ina yi musu shirye-shirye wato ainihin na abin da ya shafi entertainment.